Ilallah. In muka taɓa sai kuma mu koma Ami Abdullahi Hussein a taƙaice shikenan. Yawwa, a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. Mun kammala da topic ɗin a tuqbalu taubatu in kanat sahiha. Yanzu za mu shiga ummuhatuz zunubi, jagororin zunubi, jagorori na zunubi a manabi'iha. In baka san meye ba, mabubbugar zunubi wa aka samu ha da rabe-raben wannan ummuhatuz zunubi din. Ka gani ko? Ummuhatuz zunubi da kuma manabi'iha wa aqsamiha, da rabe-raben ummahatu da kuma aqsamu manabi'i a ummahati manabi'i zunubi din. Yace inna matharatu dhunubi da ca matharatu dhunubi, haƙiƙa abin nan mabullar zunubi, ya ce tun hasaru ta taƙaitu ne fi arba'i sifatin, a sifofi guda huɗu kaɗai. Ta nan ne a harkar saɓan Allah take bullowa, ta nan ne zunubi yake fitowa. Na ɗaya ya ce sifatun rububiyya, mutum ya siffanci da siffa wadda ba mai wannan siffar sai rabbu, Ubangiji. Shine na ɗaya daga cikin siffofi na zunubi. Kana bawan Allah sai ka siffanci da siffofi na Allah subhanahu wataala. Na biyu sifatu shaytaniya, sai kuma siffa ta shayɗana. Na uku sifatu bahimiya, siffa ta tinkiya da akuya da rago da sa da raƙumi, su ne bahimiya. Sai na huɗu sifatu sab'iyya, siffa na namun daji mafarauta. Kaga akwai bambanci a irin yanayin namun daji da kuma dabbobi na gida, ko kowane akwai ɗabi'unsa. To in mun shiga ciki ɗaya bayan ɗaya zaka ji an gaya mana kowane irin ɗabi'ar tasa da ba a so mutum yayi. To shine wa zalika li'anna tinatul insan, wannan ya faru ne saboda taɓan da aka yi mutum a ujinat, an kwaɓa ta ko an cakuɗa ta min akhlatin, da kwaɓe-kwaɓe mukhtalifatin kala-kala. He faqtada li kulli wahidatin, ko faqtudiya li kulli wahidatin, sai aka hukunta ga kowace ɗaya min hadhihi al-akhlaqi, daga waɗannan abubuwa da aka harhaɗa aka yi mutum atharan, kowace sai aka samu mata, aka kaddara sai ta yi tasiri a jikin mutum. An lura? Kamar wata rana da sai suke cewa shi mutum sai ka rasa wajen halittarsa, kamar sai da aka samu yan rigima aka ɗan ebo aka ɗan zuba aka cakuɗa. An lura? To daga cikin abubuwan da aka yi mutum su sai suke cewa kamar an ɗan ebo rigima an ɗan zuba ita ma ɗan cakuɗa. Shi ɗan adam ɗan rigima ne haka kawai, in yi tawo da wata rigima sai ka rasa ya za ka yi da shi, sai ka rasa wai me ma'anar wannan rigima ma da aka taso da ita. To shine to akhlaq din kuma aka hukunta suna da tasiri a ciki. Akhlaq din shi za ga malaman tarbiyya suna ba da abin da ya shafi mu'amala da kayan halas. Har wata rana su sai suka taɓa jeho tambaya cikin jama'a, me hukuncin ɗan da babansa ya nemi kuɗi na haram, ya auri uwar ɗan da kuɗin haram, ya ciyar da ita da haram, aka samu cikinsa da kayan ciye-ciye na haram, aka haife shi aka ci da shi da haram, shi ma wannan ɗan me hukuncinsa? Sai suka jeho tambaya. Ma salatu ala Muhammad wa ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Me hukuncin wannan ɗan? Ba amsa. Ko nan mun karanta a cikin 50 darasa, shi ma da yayi tambayar ai kawai alama tambaya yi, bai ba mu amsa ba. A aka ce a lokacin wasu suka dinga ta kawo amsa, suka ta kawo amsa. Sai can da aka ji ma ce ga malam Turcin ya san amsa, amma shi kuma ba zai faɗa muku saboda shi haka Allah ya ji bai magana a gabana sai na ce yayi, shi kuma haka yake, amma ya san amsa. Sai na tambaye mai ban labarin ce to an ce ya ba da amsar? Ka ce a'a bai ba da ba, ba a ce ya bayar ba. Na ce kaga an mana asarar ilimi. Da yanzu nan mun sani hukuncin wannan dan. Sai yi kenan. To shine yake kawo mana wanga batu. Yace amma yaqtani amma ma yaqtanihi an-nuzu ila sifatir rububiyya, amma abin da yake kaddarawa wa mutum, yake hukuntawa mutum jayayya, annuzu jayayya ila sifatir rububiyya, zuwa siffa ta abin da ya shafi siffa ta Ubangiji.
Yace fa misal, kamar misali, alkibru, girman kai. Allah shine babba, ba sama da shi. Sai mutum in kama kibru ya ari siffar Allah. Wal fakhru, da alfahari, an lura, shi ma mutum ya ari siffar Allah. Wa hubbul madahi, da san yabo. In mutum ya ɗauki wannan, ya ɗauki siffar Allah. Wa thana'i, yabo da godiya, ya ɗauki siffar Allah. Wal izzi, da kuma izza. Wal gina, da kuma san wadata. Wa hubbul baqa, da san wanzuwa. Wa talabul isti'la'i, da sanya mamaye komai, mulkin mallaka. Isti'la'i kamar misali mutum ya mamaye kowa a ƙarƙashin sa yake. Hatta ka annahu yuridu an yaqul, kaga mutum yayi kaman yana so ya ce ana rabbukumul a'la. To wannan ita ce siffar Allah da ba a so mutum ya siffanta da ita. Komai ya ce shine a sama, in ba shi aka ba to akwai problem. Ita sama da problem kuma dole sai ya tabbatar da kowa ya bi shi a ƙarƙashin sa ake komai, to shikenan. Ka gani? To kuma wannan siffar ta Allah ta'ala ce, shi kadai yake da ita. Shi kuma haka ya zama wajibi bisa hikima ya zama ya kasance. Wa hadha aidan tatasha'abu minhu jumlatun min al-kaba'iri. Wannan har wala yau wani jimla na kaba'ira tana fantsamuwa, shine tatasha'abu. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Shu'ub shine rassa, takan yi wannan shine tushe. To shu'ub kuma shine manya-manyan gudumin nan na mararraba, sannan kuma sai a samu far a jiki. To yakan fitar da bangarori, bari mu ce ana samun wasu bangarori har wala yau daga shi kibir din, minal kaba'iri, na daga manya-manyan zunubai kuma. Daga kibiru sai kaba'ir. An lura? Yabo mutum ya zama kibiru ya haushi sai ya fara kaba'ir. Allati gafala anha aktharul khalqi, wadda kuma wannan mafi yawan halittu, ka gani ko, sun gafala akanta. A walam abin nan ya'uddunaha, walam ya'udduha zunuban, ba sa ƙirga ta a matsayin zunubi. Wa hiya minal muhlikati, alhalin kuma tana daga cikin masu halakarwa al'azima, tana daga cikin masu halakarwa mai girma, amma ba a ƙirga ta a cikin abin da ya shafi zunubi. Athaniyatu, na biyu, hiya sifatu shaytaniya, siffa ta shaytaniya, allati tatasha'abu minha dhunubun kathiratun, wadda zunubai da yawa suke bullowa ta ɓangaren ta. Minha alhasad, daga ciki akwai hasada. Siffa shaytaniya take sa mutum ya zama mahasadi. Wal bagayu, ba shaytan ne ba da annabi Adam hasada ba, ko in ce yayi wa sai da Zahra gaba ɗayan kato hasada akan da ya kare. Wal bagayu, sai kuma zalunci, kirawa mutum abin da bai ba, a ce yayi saboda a yi masa wani abu. Wal hila, da yaudara. Wal khida'u, da ɗaukar hankali. Hila shi za mu je wa ɗaukar hankali, khida'u yaudara. Wala amru bil fasadi, da umarni da mummunan aiki, a ce ku yi kaza ni na sa. Wal munkar, da abin da hankali ba zai ɗauka ba. Haka kawai mutum ya burin kasa ya ce ya yi kaza, na hana kaza, ka kowa ya ƙara, ya ce kai to dalili kawai daga doka ne kawai, shi ne munkar. Abin da mutum ya faɗa hankali ba zai ɗauka ba, zai ce kai da Allah za a yi ma a ce kaza haka kawai, to wallahi to in kai wasa su kuma daidai wannan lokacin mutane sai ce su kuma wannan za su. Wa fihi aidan yadkhul al-gishu, a ciki har wala yau abin nan almundahana take gishu. Gishu shine dungushe. Gishu misali yanzu mutum ya zo yana sai da gishiri ko, sai je ko fulawa aka nika masa rogo kamar buhu 10, sai ya zo fulawa buhu 100, sai ya gauraye da garin rogon nan buhu 10. Ai ya dan mata kaita ko masu gishi din alhaji, ai fulawa 50, rogo garin rogo buhu 50, sai a burkiɗe ta. Yasa lokacin kana cin burodi sai ka ji zam rogo kake ji, ƙanshin rogo kake ji. To kaga inda zai faɗa ya ce to jama'a wannan burodin namu na rogo ne, kaga ya zama jarumi ba rago ba. Amma yana ɓoyewa aka ce a matsayin na fula, to yanzu ka zama ka yi burodin rogo da yake kai rago ne, sai ya gaya mutane. To gishu kenan abin da ake nufi. Na dan mana wannan misali ne saboda mu gane akwai abubuwa da dama da ake gishu akai. To shine abin da ya shafi gishu. Ka gani ko abin nan, bari so nake in kawo can ayar mai gishawa ɗin nan. Ya lura? To shikenan tunda bata zo ba, ba dole sai ta zo. Amma gishawa shine yi sa wa mutum shamaki da gane hakikanin gaskiya. To shine gishu. A to garin rogo ne aka nike shi ya laushi aka hada da fulawa, ya za ka ce da rogo in ba ɗanɗana kai ba? Ko a ɗanɗana ma wani sai ya dage zai iya gane. Amma wasu burodin lallai kana gutsura zaka ji rogo ka gutsura, kamar kana cin ɗan bagalage, in ji ƴan uwan Fulani ko yawwa. To shine Wal nifaq, da munafunci, nifaqa, a bayyana abin da yake akasi. Wadda'awatu ilal bid'i, da kira zuwa ga ƙirƙirarrun abubuwan da ba su da alaƙa da Allah, ba su da alaƙa da Muhammadu Rasulullahi. Waddalalati, da kira zuwa ga surka shoulder. Athalithu athalithatu ko na uku, hiya sifatul bahimiyya, ita ce siffa ta tumaki da shanu da raƙuma. A gani ko aka ce da mutum tinkiya kawai ko, to kaga akwai matsala. To shine bahimiya. Wa minha yatasha'abu ashar shurahu, daga ciki yana akwai shurahu, sa ciki a gaba, tinkiya ko ina duk inda ta fito ina za ta ci, har za a ne ita ma gurin yanka fuskar ciyawa da ke tana ci. A wajen makan a ɗora mata wuƙa za ta dinga gidan tana ya gociya tana ita ba abin da ta sani in mana cin nan. To akwai wanda shi ba abin da ya sani, kuma in dai ciki zai samu ko za a mutu sai ya je shahada kuda. To akwai mai siffa irin wannan siffa bahimiya, shine shurahu, sa ciki a gaba, yake halal yake haram. Wal kalaba, da kwakwa. An lura kamar za a ce kalbu ko da za ka ga kaula a lamun din, amma ba shine kalaba. Kalaba shine kwakwa, kwakwa kamar mutum ya kasance mai kwakwa tsiya kwalama. An lura kwakwa ga nan ne kwakwa ai. Da shine abin da ya shafi kalaba, ka gani? Wal hirsu, da kwaɗai, kaga akwai bambanci da kwakwa, wal hirsu da kwaɗai, ala abin da ya shafi kaza shahawa, da kwaɗayin biyan buƙatu, shahawatul batn wal farji, sa kwaɗayin biyan buƙatar ciki da farji. Kaga zubar dabba ta gama haɗuwa ga mutum. In ɗan yan uwa ya sheko shi, ana ci ma ana yi, yawwa ana ci ana fasikanci, za mu ce gome kamar wani ya ga aguyansa ya je ya fita yawo ya dawo, shi ne tare shege, ka je kayo zinace zinacen ka gado, to ina ya ɗan akuya zai yi zina? To gajo yake to yake ja ya sa ciki a gaba da farji. Wa minhu yatasha'abu az-zina, daga nan shi mutum ya ɗauki siffa ta ‘yan adam ta bahimiya, sai ya zama mazinaci. Me zina? Mu'amala da mace ta hanyar da Allah bai halasta ba. Amma tambaya, shi ɗan akuya akwai wata hanyar da Allah ya halasta masa? Da rago, da sa, da abin da ya shafi raƙumi, kaga su halasta su kai. Amma a nan misali kai ka mai da kanka kamar su, alhalin kai ba da su ba ɗaya ba ne, kai kana da alƙalamin shari'a a kanka. Shine abin da ake gwadawa. To akwai wanda yake mai da kansa haka, sai ya zama ta sha'abun zina, zina ta fantsama daga wajensa, wal luwat, da luwatsi, wa sariqa, da sata, saboda a samu abin da za a je a ci a sha kuma a yi fasikanci. Wa akal malil aitami, shurahu yake jawowa mutum ya ci dukiyar marayu, ya aure da dukiyar marayu, ko ya tafi gidan karuwa da dukiyar marayu. Wa jam'ul abin da ya shafi hutam, da tara tarkace na duniya, li ajali shahawat, saboda sha'awa, ya sai wancan, ya ebo wancan, ya fili, ya sai fili a can, ya yi waye, ya tattaru wancan, ya ebo wancan, ya tarbaki wancan. An lura? Allah ka sa mu dace. Arabi'atu, na huɗu, as-sifatu sub'iyya, siffa ta namun daji. Kaga wannan iya ita ta ci kawai ta sani ko ba keta ba wani, to bari ka ji siffar namun daji shi kuma. Sai kuma wanda yake mai da kansa siffar sa ya zama mugu. Wa min ha yatasha'abu al-ghadabu, daga ciki fishi, duk inda yake fushi gaba kakkawa na sallama haramun ne a gusa sallama, duk inda kawai ka ci magani, ka ce da mutum ba salamu alaikum, ya ga ya ci magani ya juya, ba wai ba zai amsa ba. To siffa su bi iya kenan. Yanzu ya zama namun daji, ya zama mugu, da shi da kare da alade. Ka taɓa ganin alade ya yi fara'a? Alade ya ce kai wannan alade da fara'a yake ko a gara kare ma ya ga dama lokacin aje yana da ya fara'a fara'a, amma alade ya yi kaga bai fara'a. To shine da yake cewa daga ciki akwai abin da ya shafi gazabu, fishi, wal hiqidu, da kullata, kullata keta. In ya ga wani alheri ya samu mutum, in ya dana masa duk yanda za a ya tabbata ya lalata wannan abun nasa, sai ya ji daɗi kuma a ransa. Amma in bai lalace ba, to shi yana nan yana kullata da shi, ya ta dana masa. A abin nan he kuma wata hajjumi, da kuma hijacking, ya zamo ba na zama ne abin, amma sai ya bari take-taken da zai yi wannan isti'la'i din, ya tabbatar da abin da ya dawo hannunsa. Sai kenan an waye gari wai shi makiri ne, ya iya makirci. Ya za a ce muna raye a ce Wani ne zai kaza da kaza da kaza, to wallahi tallahi mun ƙwace duk komai. Shine tahajjumi, hijacking, wani ake cewa revolution ko? To shine alan nas, akan mutane, komai ya dawo ƙarƙashin sa. Bidarabi, ta hanyar mamake mutane, wa shadami, ko zagi, in dukan ba zai yiwu, in ba za a bugu ba sai ya dinga zagi, social media ne, alazibika ne, ya ta zagi. Wal qatali, in kuma ma ya burin kasa ce kawai zai kashe, ya kashe, sai ya ɗauki, ya ƙwace abin da shi wannan ake ganin ya mallaka. Wal istihlak, ko kuma a batar da mutum bat, a nemi mutum kat da bi a rasa. Kai, me yasa karatun ne yake wani haka ne yau? Wal istihlakil amwal, yawa, da halakar da abin da ya shafi dukiya, inda dukiya sai a ce an ƙwace. Wa yatafarra'u min hadhihi sifa, daga wannan sifa kuma ana samun branch branch, shine ya tafarra'u da ya tasha'abu ɗin nan, duk Malam Haruna duk ku fahimce shi haka, da ya tasha'abu da ya tafarra'u ɗin nan mai an baki, to shine yana samun marassa, akan samu, shine far'u ai, shu'ub kuma gudumi, kaga ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. To shine wa yatafarra'u an hadhihi as-sifa, yana ana kuma samun branch branch na wannan sifa, a samu jumlatan min adh-dhunubi, wani jumla na zunubai yana bullowa a cikin wannan sifa kuma kala kala. Wa hadhihi as-sifatu laha tarikh, menene, tadrijun, wannan sifa tana da matakai kala kala, sifa subi'iyya ɗin nan shine ke cewa fasifatul bahimiyya, siffa ta abin da ya shafi namun abin nan tumakayya, bari in ce shanu, hiya allati taglabu awwalan, ita ce take rinjaye da farko, summa tatalawwaha, sai ta canza ta koma a sifatu subi'iyya, ta koma siffar namun daji. In mutum yana dabba wadda ta halatta a ji, ita cikin kawai ta sa a gaba, sai ya koma kuma siffar dabba ta namun daji. Yanzu akuya in ta zo suna cin abinci da akuya, ta iya cinye akuyar? In abincin ya kare, kowace za ta kama gabanta. Amma inda wani abinci zai hada da zaki da awaki su ci, in ya kare abincin sai ya kare, yawwa. To haka mutum wani in yana mutum ba kuna da ana na ya ce kawai kawai kai abincinsa ne ma gaba ɗaya, ko komai ma da kai da shi da kai da abincin da ke ci kawai zai hada ya cakuɗa ya ci. To shine yake cewa siffar bahimiya takan canza ta koma sabba sabi'iya. Thaniya, na biyu, thumma idza jama'a, in suka haɗu su biyun, sabi'iya kuma ai bahimiya sabi'iya, sai ta zama istimala ustu'mila al-aqal, sai su yi amfani da hankali, ma'ana sai su yi aiki da hankali, ma'ana ta cafki hankalin mutum, su hana hankali, makofin hankalin ka yi aiki, sai wannan dabbancin da karnakancin ko kuranci, ka zama kure, ka zama tinkiya, to sai ya zama dabbanci da karnakanci ya amfani kuma, sai ka ba za ka ga alheri daga mutumin da ya zama siffarsa ta yi wannan ba, sai ya zama sirrin jayi hankalinsa. Shine ake cewa astu minal aqal fil khida, sai su amfani da hankalin mutum su koya wa mutum hankalinsa, zai amfani da shi wajen ya zai yaudara da haɗa dubara da wayo, a ce shege wani da wayo kake, an lura, sai ya zama wayansa na yaudara ne. Ka gani, wal makar, da ƙulla makilci, wal hila, da ɗauka hankali, wa hiya sifatu shaytaniya, wata kuma yanzu an koma siffar shaytaniya. Wa fin nihaya taglabu sifa, daga nan wannan sifofin ya sanin jaye mutum su koma sifatur rububiyya, sai ya koma sifar ubangijiya. Duk wanda ya share hanyar daga biyu sai ya koma ya ɗauki siffa ta ilahiyya. Wa hiya al-fakhr, sai ya fara alfahari, ina wani in ba shi ba, ka gani ko? Wal iz, da izza da buwaya, ba a san shi ba, wallahi in na dubu da yi ko mutum ya shigo uku. Wal uluwi, da kuma haye kan kowa, biyan da za a yi ma ya zama shi shine a sama kawai. In magana ce wanda ya faɗa ita ce a sama, kowa ya kawo. In aka fifita ta wani, in ya ɗana wannan wani, in Allah ya da wata za a kwana a tashi, inda yana da iko, sai kun ga wani nan an daina zuwa wajen, sai ya korar. Ya za a yi ma wani ya zo ya ce ya fi shi ɗaukaka a magana ko a fikon riga ko an lura? To yi ne. Wa talabul kibriya, da neman girma, shi dai a gan shi ne a ja in gafarta ne ji algafarta ba gangaren ka ku gani, wace yalla bai wace oga wannan, to kaga akwai problem babba. Allah ya tsare mu. To shine yake cewa wa talabul kibriya wa qasadul istila, da kuma neman mamaye komai, shine istila'i, shine irin abin da Isra'ila da Amerika take, yan mulkin mallaka, istila'i, su mamaye, yan mamaya kenan, shine ya nemi ya mamaye komai ya zama shi ne ala jami'il khal, yayi mamaya Akan dukkanin abin da ya shafi alkhalq. In an ce khalq ana nufin mutum, alkhalq annat, ka gani ko? Fa hadhihi hiya ummahatu dhunub, to wa'annan su ne jagororin zunubi, ka gani ko? Wa manabi'ha, kuma mabubbugan zunubi. Summa tatafajjaru, sannan kuma sai ya zama tana tatafajjaru dhunubu alal jawari, sannan sai ita zunubin kuma ta kwaranya to ko ta gudana a gabbai, sai su fito. In mutum ya tattara wa'annan abubuwa guda huɗu, sai kuma zunubai su biyo gabbai, ka gani ko? Min hadhihi almanabi'i, daga wannan mabubbuga yake cewa fa ba'dha fil qalbi, wani ɓangaren cikin zuciya, kasatan suke a zuciya, kasa suke, kamar me ya ce? Kalfikir, kamar tunani, wal bid'i, da kage, kirkira, amma kirkiran me? Makirci, kirkiran abin nan hauka, shine abin da ya shafi bid'i wanda ake kira da initiative ɗin nan. To shine kirkirar abubuwa, hanyoyi, amma na makirci. Har a dinga jajjegewa ne, kai mutanen nan ka tasa su a gaba ba sai shiga uku ya cewa ai in dai shi ne, ai shi za a ga ba ƙaramin shege ba ne. An lura? To amma shege a ina? Ai shege daga addini yawwa. To shine sai ke cewa wannan batu wani fa da kuma munafunci, wa idmanu su'i linnasi, da ɓoye muni ga mutane. Ɓoye yana da mummunan targeti, amma sai ya ce in ka fitar mara da sirri ka shiga uku. An san yana nufin mutane da mummunan abu, amma sai ya ce a ɓoye. Ko kuma ya san wannan mugu ne aka kawo shi cikin jama'a, sai ya ce gashi nan mu muka turo shi, ku bi shi. Wa ba'dha alal aini, wani ɓangaren kuma na wannan zunubin da zai kwararo a ido ne, wa sam'i, da wani kuma da kuma wani ɓangaren nata da ido da kama a ce gani da ji. Kuma wa ba'dha alal lisani, wani ɓangaren kuma a harshe, ya zama mai zabga ta gawai, duk abin da zai faɗa ƙarya ne, duk abin da zai faɗa ba alheri. Wa ba'dha alal batni, wani ɓangaren nata kuma ya kwaranya zuwa ciki, wal farji, da farji. Wa ba'dha kuma alal yadaini, wani ɓangaren nata kuma a hannu, wa rijlaini, da ƙafafu guda ba, hannu biyu da ƙafafu biyu. Wa ba'dha ala jami'il badani, sauran kuma ya bi jiki duk gaba ɗaya. Yanzu mutum sai waye gari ya zama wani shedan ko ta ko ina nasa, amma kun ji mafarin abin da ya bullo ya to haka aka yawaye. To in ya zaga ya zama haka, to ya zama babban bala'i kuma a cikin al'umma, dada ya zama sharri al'umma. To Allah ka tsare mu. To shine wannan ya ce ummahatul dhunubi, jagororin zunubi, wa manabiha, ko kuma a ce manabiha mabubuganta, wa qazamu da rabarabanta. Yace inna matharatiz dhunubi, ku sani mabullan zunubai shine mathara. Malam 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 Nura, ai Malam Haruna, ai cace ko yawa, shine mathara, mamotsa, mayunkura, mabulla. Yace tun hasaru mabani lil majhuli, ana takaita ta fi arba'i, ko tan hasiru ta takaitu, ko tun hasaru ana takaita ta fi arba'in, a fi arba'i sifatin, a cikin sifofi guda huɗu. Shine yake ce mana sifatun rububiyya, mutum ya sifanta da sifa ta ubangijiya, sannan sifatu shaydaniya, ko kuma mutum ya sifanta da sifa shaydaniya, ko kuma sifatu bahimiya, ko kuma mutum ya sifar dabbobin gida, ko sifatul sabi'iyya, ko kuma mutum ya siffa na namun daji, maciya, mafarauta. Wa zalika li'anna tinatul insani ujinat, abin da yasa haka yake faruwa saboda taban da aka yi mutum, ujinat, an cakuɗa ta, min akaladin, da cakuɗe cakuɗe, muktalifatin, kala kala. Faqtadiya li kulli wahidin, sai aka hukunta ga kowace abin da aka ɗebo aka cakuɗa din, min hadhil akalat, daga wannan abubuwa da aka haɗa, asaran, kowane aka kaddara masa sai ya tasiri a jikin mutum. Kowanne daga cikin abubuwan da Allah ya haɗa ya ɗan adam, ko kowanne yana da tasiri. To kuma shine aka bashi zuciya, kuma zuciyarsa ake so ita kuma ya amfani da ita ta yi tasiri, nafsu ɗinsa ta yi tasiri akan wannan ɗabi'un, sai ya mai da suna yadda Allah yake so. Amma ma ya kaddani annuzu, amma abin da jayayya take kawowa, ila sifatin rububiyya, zuwa siffa ta Ubangiji, fa misal kaman alkibru, mutum ya kasance mai girman kai, ya arbargon Allah ya yafa, wal fakaru, da alfahari, shi ma ya arbargon Allah ya yafa, wa hubbul madai, mai san ayabe shi, shi ma ya ari riga Allah ya yafa. An lura? Wasana'i, mai san a gode masa ayabe shi, ya ari rigar Allah ya yafa, wal izzu, mai fan ya zama shine mai izza, wal gina, da wadata, wa hubbul baqa'i, mai sanya wanzu, ko da mulki na tenuwa ne, sai shi ya ce kawai bari ya gyara tsarin mulki a ƙara masa, ko kuma ma a ce kawai daga yanzu ma an daina zaɓe. Kun lura? Hubbul baqa, to san wanzuwa akan koma menene. Wa talabul istila'i, da neman mamaya, shi ma ya zama siffa ta ubangijiya.
Hatta ka annahu yurida an yaqula, kaga mutum ya kasance kaman ya ce muku ana rabbukum al'ala, ni ne ubangiji mafi girma. Wa hadha aidan tatasha'abu, wannan ita ma takan fantsama ne minhu daga shi. Me yake fantsama? Ya ce jimlatun min al-kaba'iri, wani bangarori na kaba'ira tana bullowa daga irin wannan sifa allati ghafala anha akatharul khalqi, wanda mafi yawan mutane a nan khalqi mutane ake nufi, mafi yawan mutane suka gafala gabaninta, ba sa tunani akan ta, ba sa ganiya. Wa lam yu'udduha dhunuban, ba sa ƙirga ta ma a matsayin zunubi. Wa hiya kuma min al-muhlikatil azima, a halin tana daga cikin manyan masu halakawa. Athaniyatu, na biyu, hiya sifatu shaytaniya, ita ce sifa shaytaniya, Allah ka tsare mu da ita, allati tatasha'abu minha dhunubun, wadda daga ita zunubai da yawa suke bullowa, kathiratun shine masu yawa. Minha alhasad, daga ciki akwai hasada, wal bagayo da zalunci, wal hila da ɗaukar hankali, wal kida'i da yaudara, wal amru bil fasadi da umarni da aikin banna, wal munkari da abin da za a yi inkari. Allura ko a al'ada ko a addini, a ce kai wannan ya saba da hankali. Wa fihi aidan, daga ciki har wala yau ya da kulul gishu, gishu yana ciki, wanne faƙi da munafinci, wadda'awatu ila bid'i da kira zuwa abubuwan da suke ƙere-ƙerarru na banza, waddalalati da kira zuwa ga bata. As-salisatu, abu na uku, hiya sifatul bahimiya, ita ce sifa na dabobin gida. Wa min ha yatasha'abu shirahu, daga ciki akwai shirahu, sa ciki a gaba, wal kalaba da kwakwa. Akwai wani abu da ke ja kalaba ko ka kuma mata suna kwakwata ba. To amma ba na je ita kalaba din, a kalaba ko kwakwa kwakwa, wal hirsu da kwadai, ala qada'i shahawatul batni, mutum ya kasance mai kwakwa da kwadayi wajen biyan buƙatar ciki, abin da ya shafi wal farji da farji. Ka gani ko? Wa minhu yatashabu zina, daga nan ne za a ga zina ta fantsama, wal luwatsi da luwatsi, saboda mai son ya biya bukatan abin da ya shafi farjinsa, to in dai ba Allah ne gaba gari ta ko ina yi yanayi. Ya kawo misali ne da zina da luwaɗi da kuma wasu hanyoyi na daban da ake bi, masu neman dabobi da tsuntsaye da waye da ƙasa da hannu da waye da yabbe ta robo da roba da komai da komai, to duk ya shiga ciki. Wasarƙata da sata domin a samu abin da za a tafi gidan mata, wa akalu mali aitami da kuma cin dukiyar marayu ita ma a wannan fage, wa jam'il hutami da tattara tarkace li ajala sha'awa da saboda ban sha'awa, yana sha'awa a ce shi yana da komai, yana da guri guri kaza, yana da kaza guri. Arabi'atu ta huɗu, asifatul sab'iyya, sai kuma sufa ta subu'iyya, namun daji. Wa min ha yadda sha'abul ghadabu, daga ciki fishi yake budewa ya rasa, wal hiqidu da keta da kullata da keta shine wata hajumi da hijacking. An lura kawai kawai ka tsani mutum ya gaje bari ga hijacking ɗinsa, ya za a iya ɗauka gama alƙur'an sai mun rufe yi alan nasi, sai hijacking akan mutane bidarabi ta hanyar mammakewa in za a mammaku, wa shatami ko a dinga duddura zagi, wal qatl in mata kama a ce an yanke muku hukuncin kisa, wal istihlaki al amwali da kuma halakar da dukiya, in kuna da wani abu da kuka saya na guri duk a ɓannata, a ragargaza, a rusa na rusa, a ƙone na ƙone. Kai dan adam karatu yana bin mu a daidai shikenan. Sai me? Wa yatafarrawa an hadhihi sifati jumlatun min adh-dhunubi, wani gungu na zunubi ya tattaru ko yana yin branch branch an hadhihi sifa, a wannan sifa. Wa hadhihi sifatu laha tadrijin, kuma ita wannan sifa da kai ji mataki mataki ce, tana hauhawa. Fasifatul bahimiya, siffa ta dabobin gida, hiya allati taghlabu, ita ce take rinjaye awwalan tun farko. In ta nasara mutum ya zama kamar tinkiya, bai da komai sai ciki da farji. Sun mata talawa, sai ta yi gaba kuma ta koma ta canza sifa, ta koma ta talawa sifatu subi'iyya, sai ya koma sifa na namun daji. Yawwa, ya koma sifa na namun daji maras imani ga ƴan uwansa mahalittu, ba ma iya abincin da ya yi mahalittun ba sun zama abincinsa. Saniyan na biyu, thumma idan jama'a, idan siffa ta bihimiya da sabu'iya ta haɗu ga mutum ɗan adam, sai ya zama istimlal aqal, sai ya amfani da hankalinsa fil kuda'i wajen fil khida'i wajen yaudarori, ba ma kuda'i, kuda'i ma jam'i ne, da kuma khida da yaudara. An gani ko? Khida khud'atun ita ce ɗaya, khida'un yaudara, khuda'un ita ma yaudara, amma wani lokacin ana kiran da khuda'u mayaudara, khuda'u mayaudara, to duk akan cancanza wannan ya zama haka. To shine yake ce mana fil kida'i, sai amfani da ita wajen yaudara, wal makari da kulla makirci, wal hila da kuma ɗaukar hankali, a kira ka a rarrashe ka kai magana da bata dace ba sai a tura.
Wa hiya sifatu ash-shaytaniya, to kuma wannan ita ce siffa ta shaytana. Wa fi abin nan, wa fi nihayati, a ƙarshe kuma ta galabo sifatun rububiyya, sai siffar ubangijiyya ta zo ta rinjaye akan mutum. Yana bahim ya koma subu'iyya, yanzu kuma sai rububiyya ta shigo dada. To rububiyya tana shigowa, to al'amari kuma ya riga ya lalace. Wahiyar fakaru, sai mutum ya kama alfahari, wal izzu, ya rinka jin yana da izza, waye kai shi in ba shi ba, wal uluwi, da hayewa mutane, wa talabul kibriyai, da neman girma duk inda yake, wa qasadul istila'i, da kuma sanya mamaye komai ya dawo ƙarƙashin sa, ala jami'il khalqi, ga mutane gaba ɗaya, a ce shi kadai ake ji. Fa hadhihi hiya ummahatul dhunubi, to wa'annan da muka kawo su ne jagororin zunubi, wa manabiha, mabubbugar zunubi. Thumma tatafajjaru dhunub, sannan zunubi sai ya kwararo alal jawarihi, akan gabai, min hadhihi manabi'i, ta wannan mabubbuga. Haka ne ko fa ba'dha fil qalbi, wani ɓangaren zunubin ya rinka bullowa ta zuciya, khasatan, kebe. Shine ya ce mana kal abin da ya faki kal fikiri, kamar mutum ya tunani, fikira, mummunan fikira ta shige shi, ta yadda zai rinka tsara a ce kawa na shege ne mutanen nan da Allah ya ƙyale su, ba su yi abin da kake faɗa ba, ce ka ba su, ba dai mu suke ja da mu ba, a wallahi diyan da za a yi mun bata su. Shi ne fikir. Wal bidai, da abin da ya shafi initiative shi ma na banza, ya kirkira hanyoyin da za a ba duk a yi maganin wanda yake sai magani. Wani baƙi da munafunci, ya nuna yana san ku rimi rimi, ku zo, ai kaza ai kaza. Wa idmari su'i, da koye mummuna, lin nasi, ga mutane. Wa ba'dha ala al-aini, wani ɓangaren kuma na zunuban a ido, wa sam'i, da kuma ji, kunne. Wa ba'dha ala lisani, wani ɓangaren kuma a harshe. Wa ba'dha ala al-batni, wani ɓangaren nata kuma a ciki. Wal farji, da farji. Wa ba'dha kuma ala al-yadaini.